Assalamu alaikum wa rahmatullah. Muna taya dukkanin 'yan uwa waɗanda suka samu nasarar karɓar distribution nasu na ICE fatan Allah ya sanya albarka, sannan muna jajanta waɗannan da ba a yi distribution ɗin da su ba. Allah ya sa hakan shine abin da ya fi alkhairi gare su. Muna fatan Allah ya fito musu da wata hanyar ta alkhairi da mu baki ɗaya. Akwai waɗanda suke tambayar mu yaya za su cefanar da ICE ɗinsu a OKX ko MetaMask ko Trust Wallet da sauransu. Sannan yaya za su yi P2P su turo kuɗaɗensu zuwa bankinmu na gida? Amsa, dukkanin waɗannan batun mun riga da mun yi bidiyo a kansu a wannan channel Bin Usman TV, don haka za ku iya duba comment section, za ku yi kicibis da link ɗin da zai sada ku zuwa playlist ɗin da aka tanada dukkan bidiyon da ICE miners ka iya buƙatar su a halin yanzu. A halin yanzu mining na ICE ya ƙare gaba ɗaya, kamar yadda ICE Core Team suka zayyana. Inda a ƙarshe total supply na ICE gaba ɗayansa approximately ya kama ƙwara biliyan 21. Sai dai kuma na san wani zai tambaya cewa shin mining na ICE ya tsaya, saura da me kuma? Shin za mu goge application ɗin ne na ICE gaba ɗaya tunda dai an kammala mining da kuma distribution baki ɗaya? Amsa. ICE sun zayyana cewa a cikin makonni da kuma watanni masu zuwa mu tsumayi tsinkayar daɗaɗɗen announcement waɗanda za su zo da su, wanda suka ce suke kan shirye-shiryensu a halin yanzu. Daga cikinsu sun lasa wasu daga cikinsu kamar za su fitar da version ɗin blockchain ɗinsu na gwaji wanda ke kunshe da wallet ɗinsu ION, ICE Open Network kenan, da kuma Explorer. Wanda wannan ne zai baiwa al'ummar damar su gabatar da gwaji akan blockchain ɗin nasu na ICE kafin su yi zahirin mainnet ɗin na gaskiya a watan Oktoba kamar yadda suka ambata. Wanda kusan galibi blockchain sukan fara testnet version ne, ma'ana sukan fara fitar da version ɗinsu na gwaji domin a samu a yi gwaji akan blockchain ɗin. Inda yake da wasu kurakurai sai a gyara kafin zahirin mainnet ɗin ya afku. Sun ba da albishin ɗin cewa testnet ɗin yana tafe, kamar dai zan iya cewa wallet ce ko kuma za su yi updating na ainihin application ɗin namu ne na ICE. To Allahu dai a'lamu, sai mu jira mu gani. A taƙaice dai mutum ya zamana ya jibinci testing ɗin gaskiya yana da amfani sosai domin ba mu san irin tagomashin da hakan zai haifar ba. Sannan har ila yau akwai wani app da suka ce za su yi launching ɗinsa, wato Frostbite app, wanda suka ce wani sashi ne mai matuƙar muhimmanci a tafiyar ICE. Sun ce kafin officially su saki mainnet app ɗinsu, za su gudanar da beta testing first, inda za su buƙaci jin ra'ayoyin al'umma akan su yi gwaji akan application ɗin, su gwada amfani da shi, wanda za su buɗe damar kowa ya bayar da shawara akan app ɗin, inda aka gano kurakurai ko kuma gurin da yake da gyara ko ake da buƙatar ba da shawara sai a gyara ko kuma saita al'amarin kafin a sake shi a soma amfani da shi fully. Wanda suke ganin tafiyar ICE ta ƙare a gurinsu, to su sani cewa da sauran abubuwa sosai a nan gaba, har da waɗanda ma ba su tsallake quiz ba. Sai dai mu wannan zai iya zama bidiyonmu na ƙarshe akan ICE, wanda za mu yi magana akan ICE ɗin ta kai tsaye. Kaɗai dai a nan gaba ICE za su iya zuwa da sabon al'amari wanda ya shafi kowa da kowa, wanda da buƙatar bayani a kansa, to insha Allah za mu yi haka. ‘Yan uwa suna tambaya da kuma neman shawari akan shin su sayi ICE ko kuwa kar su siya. Shin yaushe ya kamata su saya ɗin kuma yaushe za su sayar da sauransu. To gaskiya ba za mu iya baiwa kowa shawara akan wannan lamarin ba ta kai tsaye, sai dai kaɗai za mu iya cewa bisa ga dukkan alamu suna nuna tafiyar ICE tafiya ce wadda ake mata kyakkyawan zaton faruwar wasu abubuwa game da ICE ɗin. A yanzu haka an samu exchanges da dama sun yi listing na ICE a cikinsu, wanda daga cikin exchanges ɗin akwai Max. Sai dai mecece Max Exchanger? Max, kamar yadda website na Tokopedia suka zayyana cewa Max ita ce best crypto exchange idan aka kwatanta ta da abubuwa biyu akan sauran exchange. Domin Max an gina ta ne akan multilayer da kuma multi-cluster architecture. Sannan Max tana iya handling transaction sama da miliyan 1.4 a duk saƙon ɗaya. Max tana kunshe da adadin coin sama da 1,700. Wannan ya sanya idan mutum yana neman wani crypto, idan ya bincika ko ina bai samu ba, to zai wahala a rasa shi a Max. Sai dai kuma a inda matsalar take kuma shine, wannan ne dalilin ya sanya ake samun wanzuwar project na scammers da dama a Max ɗin.
Sannan akwai wani abu kuma da ya ƙara bambanta Max da sauran exchanges da muke da su. Na ɗaya, mutum ko bai KYC ba zai iya gabatar da wasu abubuwa ba tare da togaciya ba. Saɓanin yawanci manyan sanannun exchanges da muke da su, dole sai mutum ya yi wannan KYC verification ɗin lokacin da ya rijista da kasuwar kafin ya iya gabatar da deposit, withdrawal da sauransu. Na biyu, a ɓangaren spot trading ba sa cajin komi, ma'ana zero charges ne. Sai dai kuma cash suna yin charges sosai idan an zo withdrawing, ma'ana cire kuɗi daga kasuwar zuwa wani waje. Da su abubuwa dai da dama game da Max ɗin. Sai dai abin da ni na fi mana sha'awa da Max ɗin ga mu 'yan koyo kuma sabbin shiga harkar crypto da kuma duba da yanayin wayoyin da muke da su shine rashin yin KYC ɗin mutum, hakan ba zai dakatar da shi aikata wasu abubuwa a Max ɗin ba. Sannan mutum ko wayarsa tana da ƙaramin version ko kuma ƙaramin ROM, to zai iya amfani da Max a wayar shi domin ba ta da nauyi da za ta iya cike guri a waya. Sannan bugu da ƙari tana supporting ƙananan version na waya da sauransu. Yaya ake rijista da Max Exchanger? Farko mutum zai latsa link ɗin da muka ajiye a comment section ko description na wannan bidiyo. Daga nan zai kawo ku nan gurin. Ana buƙatar ku fara sanya email address naku ne. Danna next. A nan sai ku ƙirƙiri password. Wannan referral code ɗinmu ne, za ku iya cire shi ku sanya wanda kuke so. A ƙarshe za ku yi accepting na agreement ɗin, sannan a danna sign up. Za su tura muku da code na lambobi ƙwara shida a mail, sai ku shiga mail ɗin ku ɗauko su ku sanya a nan. Sannan sai ku danna confirm. Za su ce registered successfully. Mataki na gaba shine za ku shiga Play Store ku yi downloading na app ɗin Max kamar haka. Yanzu abin da ya rage kawai za ku yi login da email da kuma password naku, ko kuma ku yi continue with Google automatically. Shikenan, yanzu kun kammala rijista da Max Exchanger. Yanzu ina so jin daga gare ku, shin waɗanne abu kuke son yi a yi muku bidiyo a kansa game da ita Max Exchanger ɗin?